Wannan shine. Wata rana ya taɓa hawa jirgi, sai jirgi ya samu matsala. Duk rahoto ya zo ƙasa cewa jirgi faɗuwa zai yi. Mutane masu ihu suna ihu, masu kiran shehunnai suna kiran shehunnai, shi ko ya buɗe littafi yana ta karatu. Kan ya zo ƙasa, 'yan jarida duk an shirya da menene, an ba da labari, ai ga wani mutum ne cikin jirgin ma da wane da wane har da Abubakar Gumi, amma shi ba abin da ya shafe shi, karatu yake yi. Yana sauka 'yan jarida suka zo suka zagaye shi. Ala gafata malam, dan da aka sauka daga mai shiga ban ɗaki sai wanda ya kashi a wando sai wanda duk sun tsure. Sai aka ce ala gafata da yan jakarsa, yana sauka ya kama hanya zai wuce, sai yan jarida suka tare shi. Ala gafata malam, ya duk wannan fargabar da kaza da kaza aka ganka a natse? Sai ya ce to me ake gudu a saman? Aka ce mutuwa. Ya ce to yanzu mun kuɓuta ne? Ka ɗauka sai a sama Ubangiji zai kama ka ko zai kashe ka? A'a, ai in dai mutuwa ce ta sa muka tsorata a sama, to da muka sauka sama ba mu kuɓuta ba. Menene na tsoron? Wallahi in ana gaya maka abubuwan wannan bawa Allah zaka sha mamaki. Wani mutum ne wanda zaka sha mamaki a ƙarshen zamani yayi, amma Malam Jafar Allah ya ji kansa da rahama, na ji ya taɓa faɗa wata magana. Yace tunda aka yi Shehu Dan Fodiyo, Najeriya bata sake ganin wani dattijan malami da ma'anar dattako da tsoron Allah da kishin al'umma irinsa ba.